Sunana Dr. Hashim Suleiman Dungura, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Muna kira ga al'umma game da wannan hukunci da aka wayi gari da shi na Kura Madobi Garin Malam, na cewa ɗan takararmu a ba shi da katin jam'iyya, ko kuma magana aji aiki da wani abubuwa dai da wannan alƙali ya mana, wadda dama ita ce muna kallonta a matsayin wata iri. To muna kira ga magoya baya su kwantar da hankalinsu. Tuni muka magana da lauyoyinmu, wannan ɗanyen hukunci ba mu da shi ba, kuma tuni sun fara cike takardu na ɗaukar ƙara, wanda wannan ba wani sabon hukunci ba ne. Kwana-kwanan nan aka yi shi a Court of Appeal ta Federal Government, inda aka tabbatar da mai girma Kashin Shatima shine mataimakin Bola Ahmed Tinubu, akan cewa bai yanki yana da double card na sanata da na takarar mataimakin shugaban ƙasa. Sannan akwai wanda aka yi na Ahmed Lawan, Sanata Ahmed Lawan, wanda shi kansa bai ma shiga firamare ba, ba shi da fam ɗin takarar sanata, amma Supreme Court ta tabbatar mata ce ai wannan pre-election matters ne, abin da ya shafi jam'iyya ne. Inda jam'iyya ta kawo mutum, kowane irin president ta kawo shi, as far as court is concerned, ba ta da haƙƙi, ba ta da hurumin da ta ce wannan mutum ba ɗan takara ba, domin haƙƙin jam'iyya ne ta kawo ɗan takara. Saboda haka muna kira ga al'umma, wannan hukunci da aka yi shi ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba, kuma mu ɗauka ƙara, kuma cikin ikon Allah za mu karɓo kujerar mu a appeal court insha Allah.
Sunana Sunusi Sirajo Kwankwaso, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin siyasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kira ga 'yan karamar hukumar Madobi Kura Garin Malam da su kwantar da hankalinsu. Wannan abu mu ba sabon abu ne a gurinmu ba. Dukkan wani wanda izo da wani gilli ko wani nufi na sai ya cutar da bawan Allah dan bawan Allah, an tozarta mazaɓanmu ta Kura Madobi Garin Malam. Muna nan a tsaye, babu gudu babu ja da baya, za a tafi appeal court. Kuma wannan hukunci da aka yi ba wani sabon abu ba ne. Kamar yadda muke faɗe, an wa Ahmed Lawan, jam'iyya ita take da hakkin ba da ɗan takara, ko ina da katin jam'iyya ko ba shi da katin jam'iyya. Sannan kuma an yi akan wato shi mataimakin shugaban ƙasa wanda ike ya zo an ce ina da double ticket. Wannan ba wai wani sabon abu ne, kuma an zo kotu, Supreme Court ta yi hukunci. Ita wannan mata da ta yi wannan abu, abu ne wanda yake na lokaci, amma a saurari kotu ta sama, da yardar Allah za ta zo ta fayyace gaskiya. Wannan yaro ɗan takara namu, ɗan wakilinmu na Kura Madobi Garin Malam, ya bar aiki, ba shi da wata lam'a, magana ce ta cici kasuwa, kuma ba sabon abu bane yanzu yadda abubuwan suka bullo.